Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne yau zamu fara da zango ne ƙasar Amurka, inda zamu duba sabon yunkurin kashe tsoho kuma ɗan takarar shugaban ƙasar Donald Trump da aka yi a ranar Lahadi. Alamar da jinyo cece kuce ga demokuraɗiyyar ƙasar. Wannan dai shine karo na biyu da ake yunkurin kashe Trump ɗin a tsakanin 'yan watanni tun bayan fara takarar tasa. To kafin dai ku ji cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Ƙungiyar mayaƙan Yemen ta kai wani harin bazata zuwa babban birnin ƙasar Isra'ila, Tel Aviv. Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu ya ce sai sun biya babban farashi. An kama wasu Amurka uku a ƙasar Venezuela bisa zargin su da shirya kashe shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Kazalika za ku cewa ƙasar Mali, Niger da Burkina Faso na gab da ƙaddamar da wani fasfo na gamayyar ƙasashen uku. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. An sake yunkurin kashe Donald Trump a karo na biyu. A yanzu haka maharbin yana hannun hukumar da ke binciken miyagun laifuka da ƙasar Amurka, wato FBI. An gan shi kafin ya iya harbin, Trump ya tsira da ransa. Sai dai wannan sabon yunkuri ya ƙara buɗe wani sabon babi na musayar kalamai akan tsaron ɗan takarar da kuma ita kanta dimokuraɗiyyar ƙasar. Ƙasa da kwanaki 50 suka rage a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar, don haka shin ƙasar Amurka za ta iya tabbatar da tsaron ɗan takarar nata kafin wannan lokaci? Ga da yadda wannan al'amari ya faru. Donald Trump din yana wajen wasan golf a filin wasan golf nashi na kanshi. Sai ga wannan maharbi mai suna Ryan Routh mai shekaru 58 daga Hawaii. Rahoton ya bayyana cewa tsakanin Trump da wannan maharbi bai wuce tsayin kafa 900 zuwa 1500 ba. A daidai wannan lokaci ne masu gadin Trump din suka hango shi, waɗanda su ne jami'an leƙen asirin ƙasar a kusa da shi, kuma suka hango gidan bindiga. A wannan taƙi ne suka yi yunƙurin kama shi.
Former President Donald Trump is
Tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya tsira ba tare da wani rauni ba biyo bayan al'amarin tsaro da ya faru kafin ƙarfe 2 na rana a ranar Lahadi a babban filin wasan golf na Trump na ƙasa da ƙasa a West Palm Beach. Jami'an sirrin Amurka sun buɗe wuta kan maharbin a kusa da gurin. A yanzu haka dai ana kan gudanar da bincike.
Party line, and this matter is under investigation.
A cewar rahoton, jami'an sirrin sun yi harbin bindiga har sau huɗu, amma maharbin bai mai da martani ba sai ƙoƙarin guduwa, yayin da bindigar inda ya gudu a cikin motarsa. Sai da cikin sauri jami'an sandan yankin suka kama shi kafin ya kai babban titi. An tabbatar da cewa yana da matsala da Trump da tsarin siyasarsa a bisa wasu rubuce-rubuce da yake wallafawa a shafukansa na sada zumunta. Wasu tsofaffin rubuce-rubuce da ya a shafinsa na Twitter sun fito fili a yanzu. Ɗaya daga cikinsu akwai wanda ya rubuta wani sako zuwa ga shugaban ƙasar Joe Biden, inda ya gaya masa cewa kamata a kira yaƙin neman zaɓensa da KDAF, wato Keep American Democratic Free, ma'ana ya kare tsarin demokuraɗiyyar ƙasar, inda ya ce a kira na Trump da MASA, wato Make American Slaves, ma'ana Trump yana so ya mayar da Amurkawa bayi. Daga bisani kuma ya ce demokuraɗiyya suna cikin akwatin zaɓe, ba za su taɓa iya jure faɗuwar ta ba. Wannan shine abin da ya rubuta a shafin nasa na Twitter. A sama haka maharbin ya sha toba albarkacin bakinsa akan yaƙin da Rasha take yi da Ukraine. An ce ya kasance magoyin bayan Ukraine na gane kashe ne, saboda a rahoton ya ce a shekarar 2022 sai da ya miƙaƙƙiyar tafiya har zuwa ƙasar Ukraine domin magana da ɓangaren da ke da alhakin ɗaukar kuratan sojoji, wai a nashi tunanin zai iya nemo musu kurata za su taimaka musu a yaƙin da suke da Rashan. An imani cewa shafukan nasa na sada zumunta ciki suke da sakonnin siyasa da shawarwari ga 'yan siyasa, sai dai ba a da tabbaci ko yana wani ɗan siyasa hidima ne ko kuma yana da alaƙa da wata tafiya ta siyasa. A wasu rubuce-rubucen da ya a shafukan nasa an ga yana goyon bayan Palestina da Taiwan, inda ya soke ƙasar China, har ma yake kiran corona da harin kai tsaye daga China. A shekarar 2020 kuma ya nuna goyon bayansa ga wani mutumin mai suna Bernie Sanders a zaɓen shugaban ƙasar, har ma ya kira Joe Biden da Sleepy Joe, suna da Trump yake kiran shi da shi. A yanzu dai an rufe gabaki da waɗannan shafukan nasa na sada zumunta. Sannan wani makwabci nasa ya tofa albarkacin bakinsa inda ya ce maharbin na da hannu aikata wasu manyan laifuka.
Ain't seen him in a while, so I don't know what his mindset was.
Na jima da na gan shi, don haka ban san abin da ke cikin zuciyarsa ba. Mun kasance tare na tsawon shekaru 20, kuma dama can na san shi kafin in dawo nan yakan yi ɗauke-ɗauke. A yanzu haka akwai abubuwan sata masu yawan gaske a cikin gidan shi. 'Yan sanda sun taɓa kama shi ina ga shekara guda da ta wuce.
And with the trucks and everything and all and police and raided.
When did that happen?
That was years ago though.
An gurfanar da wannan maharbi a gaban alkali a jiya. Duk dai ajiyan Trump ya yi martani ga wannan al'amari, inda ya ce ya tsira da ransa kuma yana cikin ƙoshin lafiya, sannan ya ƙara da cewa ba fa zai taɓa miƙa wuya ba. Haka ma abokan dabin nasa Joe Biden da Kamala Harris. Kamala Harris ta ce tashin hankali ya bashi da gurin zama a ƙasar Amurka. A sama hakan hukumar leƙen asirin ƙasar ta ce har yanzu wannan yanayi na barazana na da girma.
Yes, the threat level is high.
Tabbas har yanzu yanayin barazana yana da girma sosai. Don haka mun ƙara yawan kadarorin bayar da tsaro don muna cikin wani irin lokaci mai haɗari.
We live in danger times. So
Donald Trump dai ya yaba wa jami'an sirrin ƙasar, ya ce sun yi namijin ƙoƙari, sai dai wasu na da tambayoyi. Kamar su taya ne maharbin ya san cewa Trump zai je wannan guri? Sannan ta farko ma taya ne aka yi maharbin ya samu kusanci da Trump? Wasu rahotanni dai sun bayyana cewa an ga maharbin tun kafin Trump ya zo gurin, tun ana share wannan filin golf.
Wannan dai ba shi bane karo na farko irin hakan ta taɓa faruwa, inda wani matashi ya harbi Trump a kunne a wajen kamfen ɗinsa a Pennsylvania. Sai dai wancan lokaci masu tsaron Trump ɗin sun kashe matashin maharbi mai shekaru 20 take yanke. Amma an tabbatar da cewa an gan shi yayin da ke hawa saman kwano da bindiga, aka gaya wa jami'an tsaron. Amma har yau wannan harbi ya samu Trump a kunne ba su yi komai a kai ba. Har yanzu dai wannan al'amari ya kasance babba. A ce an yi yunƙurin kashe tsoho kuma ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka har sau biyu a cikin watanni 2. Mu dai namu ido. Yanzu kun Bram Leka Gabas ta Tsakiya. A ranar Lahadi wasu rokoki sun sauka a tsakiyar ƙasar Isra'ila, sai dai an ce ya sauka ne a buɗaɗɗen guri, amma ga Isra'ila hakan babban al'amari ne. Ƙasar Isra'ila ta fuskanci harin bazata da ƙungiyar mayaƙan Yemen miƙaƙƙiyar tafiya na sama da kilomita 2000. Kuma wani abun mamakin shine makamin kare sararin samaniya ƙasar Isra'ila, wato Air Defense System, sun gaza dakatar da wannan makami. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙungiyar mayaƙan Yemen sai ta biya babban farashi akan abin da suka aikata. Wannan al'amari dai ya faru ne da misalin ƙarfe 6:30 na yamma agogon yankin. Rokokin da ƙungiyar mayaƙan Yemen ɗin ta harbo sun iso ƙasar Isra'ila ne a cikin mintuna 11:30 kacal. Sun sauka gurin da babu gini ko kaɗan. Cikin sauri, ƙarar siren ta buɗe birnin Tel Aviv, mazauna yankin kuma suka yi maza suka fara neman mafaka. Ku yi haƙuri, ba zan iya nuna muku bidiyo ko hotunan inda makaman suka sauka ba, amma mu haɗu da ku a shafi na Telegram, link ɗin na ƙasan comment section. Rahoton ya tabbatar da cewa wasu daga cikin rokokin sun sauka a tashar jiragen ƙasa a birnin Tel Aviv. A nan dai wasu Yahudawan sun samu raunuka da dama, amma ba a bayyana adadin su ba. Wannan dai shine karo na farko da wani babban makami ya sauka a cikin ƙasar Isra'ila. Kamar na gaya muku, ya taso ne da ƙasar Yemen. A cewar rahoton, ƙasar Isra'ila ta yi ƙoƙarin dakatar da shi da nata makamin na kare sararin samaniya, amma hakan bai aiki ba. An ce ma har guda biyu suka yi amfani da shi, sai dai babu ɗaya daga cikin makamin nasu da iya tare wannan hari. Da aka tambaya nan ita ce, ta ne ƙungiyar mayaƙan Yemen ta iya samar da wannan makami da iya ƙauracewa makamin kare sararin samaniyar Isra'ila? Ƙungiyar dai ta sanar da cewa makamin nata yana cikin jerin sabbin rokokinsu masu dogon zango da suka kera. Akwai sanarwar da ita kanta ƙungiyar ta fitar, zan saka muku ita a shafi na Telegram, saboda in na sa ta a nan za su iya daɗewa suna bincike akai, saboda suna wa ƙungiyar mayaƙan Yemen kallon ƙungiyar 'yan ta'adda. Har walau dai ƙungiyar ta ƙara da cewa wannan sabbin makami nata yana cikin sabbin fasahohin da suka samu, kuma a cikin gida aka kera shi. Yaƙin basasar da aka yi a Yemen a shekarar 1994 shine na farko da aka yi amfani da irin waɗannan manyan rokoki. Amma tun daga shekarar 2015 ƙungiyar ta ci gaba da dogaro da Iran a fannin samun tallafin kuɗaɗe da makamai. Asali ma kwanan ƙasar Saudiya ta ƙara nuna hakan, inda ta yi kira a ƙara matsewa ƙasar Iran ɗin lamba domin ta dakatar da bayar da irin waɗannan makamai da tallafin kuɗaɗe ƙungiyar ta Yemen. Ko shakka babu, wannan dai ba shi bane karo na farko da ƙungiyar mayaƙan ta Yemen take kawai Isra'ila harin bazata. Tun daga watan Nuwamban shekarar ta gabata, ƙungiyar ta mayar da hankali wajen kaiwa kadarorin Isra'ila da manufofin hari a yankin, har ma da tekun Bahar Maliya. Ta kai hare-haren rokoki da jiragen yaƙi marasa matuƙa bila adadin. A watan Yulin wannan shekara, ƙungiyar mayaƙan Yemen din ta kai wani hari na jiragen yaƙi marasa matuƙa kan makaman kare sararin samaniyar Isra'ila a birnin Tel Aviv. Harin da ya sanadiyar kashe sojojin Isra'ila da fararen hula da dama a wannan birni. Sai dai wannan sabon harin nasu bai kashe kowa ba, amma ya jikata. A sakamakon ƙungiyar ta ce akwai wasu har-haren da za ta ƙara kaiwa a nan gaba, don haka Isra'ila ta shirya. Yayin da ita kuma Isra'ila ranta ya ɓaci, Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu ya ce ƙungiyar sai ta biya babban farashi akan wannan hari da ta kawo ƙasarsa na bazata.
במערכה רב-זירתית.
Muna fuskantar ɓangare daban-daban a tsakanin ƙungiyoyin ƙawancen Iran waɗanda burinsu shine ganin bayan mu. Da safiyar yau, ƙungiyar mayaƙan Yemen sun harbo rokoki daga Yemen zuwa yankinmu. Ya kamata zuwa yanzu su sani muna shirya babban martani akan duk wani yunkuri na taɓa lafiyarmu. Duk wanda ke buƙatar a tuna masa kan wannan al'amari, muna masa maraba ya kai ziyara zuwa tashar jiragen ruwan Hudaida. Duk wanda ya sake ya kawo mana hari ba zai taɓa ƙauracewa namu harin ba.
בפעולתנו הנחושה שתביא להשמדתו ולשחרור כל חטופינו.
Wannan hari da ya zo ne 'yan makonni kafin ranar da yaƙin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Gaza zai cika shekara guda. In ba kuma ta ba, yaƙin nasu ya fara ne a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar ta gabata. Ranar da ƙungiyar mayaƙan Gaza ta yi nasarar kai harin ba ta cikin Isra'ila, harin da ya kashe Yahudawa sama da 1,000. A sakamakon Isra'ila ta shiga Gaza domin ɗaukar fansa. Kuma tun daga wannan lokaci ne Gabas ta Tsakiya ta fada cikin yanayin tashin hankali, kuma har yanzu ana cikin zaman ɗarɗar na barazanar ɓarkewar babban yaƙi a yankin. A kudancin Amurka kuma, ƙasar Venezuela ta kama wasu Amurka har guda uku bisa zarginsu da shirya kashe shugaban ƙasar Nicolas Maduro. A sama hakan, gwamnatin ƙasar ta ƙwace bindigu har guda 400, inda ta yi ikirarin cewa waɗannan baƙin haure na son jefa ƙasar ta Venezuela cikin tashin hankali.
Hace algunos días.
Wannan wani ɓangare ne na wata ƙungiya da muka riga muka gano. Wasu mutane da aka kama a nan Venezuela suna cikin wannan ƙungiya. Sannan mun kai mamaya kala-kala a bisa bayanan sirrin da muke samu na wasu 'yan gari da ke aje bindigu a cikin gidajensu. Mutane akalla 10 zuwa 12 ne muka kama da bindigu, kuma duk suna da alaka da wannan ƙungiya.
Embajada Argentina.
Gwamnatin ƙasar Venezuela dai ta yi kirarin cewa wannan aika-aika yana ƙarƙashin sa ido da ɗaukar nauyin ƙungiyar leƙen asirin ƙasar Amurka, wato CIA.
Parte de
Ya kamata Amurka ta fito ta bayani game da bari da amfani da yankunan ta wajen safarar makamai da burin kifar da shugaban ƙasar Venezuela da aka zaɓa ƙarƙashin zaɓen demokuraɗiyya. Sai dai kuma Washington ta fito ta ƙaryata waɗannan zarge-zarge, inda ta ce tana goyon bayan duk wata mafitar demokuraɗiyya a rikicin siyasar ta Venezuela. Amma wasu rahotanni sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikin Amurkan da aka kama a Venezuela ya kasance tsohon jami'in sojin ruwan Amurka. Sauran kuma 'yan ƙasar Spain ne, waɗanda gwamnatin ta ƙasar Venezuela ta ce suna da alaƙa da hukumar ta CIA. Sanarwar kama waɗannan Amurka dai ta zo ne a daidai lokacin da ake samun rikici tsakanin gwamnatin Amurka, Spain da ita gwamnatin ta Venezuela. Asali ma a ranar Alhamis da gabata ne ƙasar Amurka ta sanar da ƙaƙaba takunkumai akan wasu abokan shugaban ƙasar na Venezuela Nicolas Maduro har guda 16. Bisa nasarar da Maduro ya a zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana a watan Yuli, da ita Washington ɗin ta yi kirarin cewa ya yi maguɗi a cikinsa. Jami'an gwamnatin Venezuela dai sun soki waɗannan takunkumai na ƙasar Amurka, inda suka tabbatar da cewa gwamnatin Maduro ba za ta taɓa faɗuwa ba kuma ba za a taɓa shaɓa mata wani baƙin jini ba.
Chantajeables.
Ba za a taɓa iya shafa mana baƙin jini ba, ba za mu taɓa bari wasu masu ƙarfin iko su tsorata mu ba. A koda yaushe za mu tsaya tare domin kare shi, za mu nuna masa goyon baya a kowane irin yaƙi da zai zo, kuma duk wanda ya taɓa ɗaya daga cikinmu za mu kare shi da duka ƙarfinmu. Kawunan mu a haɗe suke, za mu mai da martani ga kowane irin barazana daga kowane yanki. A ranar Juma'ar ta gabata, gwamnatin ƙasar Venezuela ta gayyato jakadan ƙasar Spain a babban birnin ƙasar Caracas bayan da ministan tsaron Spain ɗin ya kira shugaban ƙasar Venezuela da mulkin gurguzu. Hakan dai ya zo ne bayan da shugaban jam'iyyar adawa a ƙasar Venezuela Edmundo Gonzalez ya gudu zuwa ƙasar Spain ɗin a sakamakon lasisin kamu da kotun kolin ƙasar ta bayar. Tun dai shugaban ƙasar na Venezuela ke shan suka da ƙasashe daban-daban duk dai akan wannan nasara da ya a zaɓen ƙasar da kuma lasisin kamun abokin adawa shi da kotun kolin ta bayar. Suka dai ta bi zuwa ne yawanci daga ƙasashen da ke yammacin duniya. Daga nahiyar Turai kuma bara mu dawo yammacin Afirka, inda ƙasashe uku, Mali, Nijar da Burkina Faso, ke shirin kaddamar da wani fasfo na gaba ɗaya, duk a cikin shirin su na ƙarfafa alaka bayan ficewarsu daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, da suka yi kirarin cewa tana ƙarƙashin iko na ƙasashen yamma ne. Shugaban mulkin sojan Mali Kanal Assimi Goita ya ce shi dai wannan fasfo zai inganta da kuma sauƙaƙa zirga-zirgar al'umma tsakanin ƙasashen uku. Ya ƙara da cewa ƙasashen uku za su yi aiki tare domin samar da ingantattun hanyoyin zirga-zirgar ababen hawa a tsakaninsu. Bugu da ƙari, suna aiki dare da rana domin samar da wata ingantacciyar kafa na musayar bayanai a tsakanin ƙasashen uku. Wannan sanarwa dai ta zo ne kafin bikin cikan ƙungiyar ƙawancen su shekara guda da kafawa, wadda ake kira da AES Alliance. A shekarar ta gabata ne dai ƙasashen uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, suka haɗe kawunansu domin ƙirƙirar ita wannan ƙungiya bayan rikice-rikicen da suka samu tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS da ya haɗa da barazanar ɗaukar matakin soja da ƙungiyar ta ECOWAS ta yi akan ƙasar Nijar sakamakon juyin mulkin da soji suka yi wa shugaban mulkin dimokuraɗiyyar Nijar Muhammad Bazoum. Ƙasashen uku, Mali, Nijar da Burkina Faso, sun yi zargin cewa tsofaffin 'yan mulkin mallaka ne ke juya ƙungiyar ECOWAS kamar su Faransa da sauran ƙawayen ta yamma. A watan Yulin wannan shekara ne dai ƙasashen uku suka gudanar da taron kolin ƙungiyar ƙawancen nasu na farko a babban birnin ƙasar Nijar, Yamai. Gwamnatocin sojin ƙasashen uku dai tuni suka nesanta kansu da tsofaffin ƙawayensa na yamma, inda suka ƙara kusanci da Rasha. A yanzu haka sojin ƙungiyar Wagner na ƙasar Rasha suna cikin ƙasashen uku, inda suke tallafawa sojin ƙasashen wajen yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Kamar da muka sani, wannan yanki na Sahel ya jima yana fama da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da 'yan tawaye, wanda ya soma a shekarar 2012 a arewacin ƙasar Mali, sannan a shekarar 2015 ya kwarara cikin sauran ƙasashen da ke yankin, ba ma iya Nijar da Burkina Faso ba. Al'amarin da ya sanadiyar mutuwar dubbunan mutanen da basu ji basu gani ba, tare da raba miliyoyi da muhallinsu. To masu kallo na duka duka dai ana kawo ƙarshen labaran namu ne. Mai za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku cika da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shafin sada zumunta na Windows Star sun yi sabon update akan manhajar su. Kafin ka kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshe, ka fara zuwa kai updating na manhajar, sannan ka dawo ka ci gaba. Yanzu da kuka updating na manhajar, za ku gamu da sabbin abubuwa. Na farko dai, a duk lokacin da wani ya follow ɗinka ko ya like ko ya ma comment a bidiyon ka, za a turo ma sako ko da a ce baka buɗe manhajar ba. Kuma za ka iya duba manually da kanka ta hanyar shiga manhajar, taɓa wannan alama ta ƙararrawa, wato alama notification, ka duba gabaki ɗaya saƙon da ka samu. Na biyu, yanzu cikin sauƙi za ku iya ɗora bidiyo ku samu views, ku samu comment da like. Wanda ba san yadda ake ɗora bidiyo ba, ku zo ku taɓa wannan alama ta plus, za ku ga post, da kun taɓa za ku je ku ɗora duk irin bidiyon da kuke so. Sannan akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake so in nuna muku, ba komai ba ne illa alamar verify, wato verification badge. Yana da matuƙar amfani. Na farko dai, idan kana da alamar verify a shafinka na Vendor Stack, cikin sauri za ka riƙa samun views, domin algorithm ɗinsa zai rinka tallata maka bidiyon ka, kuma yadda kake samun masu kallo haka za ka rinka samun 'yan canjin ka. Na biyu, za ka iya ɗora bidiyo ɗaya Ɗaya har guda bakwai a rana guda a matsayin ka na mai verify. Idan baka da verify kuma, ba za ka iya ɗora bidiyoyi su kai hakan ba. Na uku, ba za a ka'idan cewa mabiyanka adadin gift ɗin da za su iya baka ba, ko nawa ne za su iya baka. Idan baka da verify kuma, daga ₦100 ne zuwa ₦1,000. Abu na ƙarshe, za ka iya ɗora bidiyo da tsayin sa ya kai minti 3. Kamar da muka sani, iya bidiyon minti guda ake iya ɗorawa, amma idan kana da badge na verify, za ka iya ɗora bidiyo har na minti 3. Abun mamakin kuma shine ₦2,000 kacal ake biya a wata, wanda idan kana ɗora bidiyoyi masu kyau da suke faɗakarwa, za ka iya samun sama da hakan a sati, a wata, ya dai danganta. Da yake yanzu application ɗin ya fara sabo ne. Akwai bajika kala biyu, blue da orange. Shi blue ɗin zaka iya siya ko da a ce baka da follower ko guda da ₦2,000. Shi kuma orange ɗin sai kana da followers har guda 20,000. Sannan shafin sada zumunta na Vendor Stack dai shine ɗaya tilo kuma na farko a nahiyar Afirka da ke biyan content creators ɗin Afirka. An daɗe ana cutar mu. Shafukan sada zumunta irin su TikTok, Instagram duk ba sa biyan Afirka. Don haka wannan dama ce a gare mu. Kuma maza maza ku sauke wani manhaja akan wayoyinku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Sannan kada ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendor Stack.